To sai wannan bayani na wannan abin da aka wallafa na ambassade kin États-Unis, wanda shine sun buɗe za su koma aiki. To daman juste c'est un problème technique aka samu ko ba wani abu ba ne. Dan lokacin da aka ce a sun rihe, mutane sun yi ta kira na, na ce ba komai, kawai c'est un problème technique da wani miyariyan ya aucun problème entre le Niger et les États-Unis, ba mu da matsala tsakanin Niger da Amurka. Ni wannan na san haka nan. Don kenan to sai magana ta wannan gashi da suna zancen wannan list kin da aka huddo waɗansu ƙasashe Amurka ta sa cikin American ban, Trump ban, kamar yadda wancan lokaci Muslim ban wanda ya bannir kin musulmi, waɗansu ƙasashe na musulmi a lokacin nan guda bakwai ya sa su, ya ce waɗannan duka ba su ba shiga Amurka. To yanzu ma ya yi bannir kin waɗansu ƙasashe. To waɗanda suke cikin red list su waɗannan kamar su ne ils sont en danger quoi, da su da Amurka quoi. Kuma wannan yawanci kamar su ne su Afghanistan, su Iran, su wani waye. To après ça yanzu kuma hallo sai waɗannan wanda suke orange list, sai wanda suke yellow list. To yellow list kin ne shine yake intéressé kina ni, saboda a cikin yellow list kin ne akwai 'yan Mali da 'yan Burkina, saboda su 'yan uwanmu ne, muna cikin haɗaka ta AES. To ya aka yi aka ɗauko waɗansu, gashi da suna ƙasashen AES aka sa cikin wannan list kin? Kuma ya aka yi a cikin ƙasashen AES sai aka hudda Niger? Ai ko ya kamata a ce tunda yanzu dai confédération ce, da duka confédération ke kamata a ce duka sun sa a cikin yellow list. To me yasa suka hudda Niger? In dai an ce hare-hare na ta'addanci, yanda akwai shi a Niger, yanda akwai shi a Mali ko a Burkina, a Niger ma muna samun shi sporadique ne ma, in makaka ne dai akwai su. To ya aka yi ba a sa ba Niger a ciki? To wannan shine magana da nake so in ɗan tsokaci a game da ita. In kuna tuna can baya, lokacin ma da aka yi coup d'État, États-Unis, ils ont voulu su zamna Niger, ba su so ba su tahi. Ils n'ont pas voulu quitter le Niger. Mais seulement erreur kinsu da suka mu lokacin da muka kori Faransi, muna tsammanin su ma za su yi appuyer kinmu ko su kama, sai suka yi shiru, sai suka ƙyale. A lokacin da Faransa ma take ta mun menace da wani mi, États-Unis su ba su hana su ba, kuma hallo su ba su sa bakin su ba, sai suka yi kamar su dai ils sont neutres. C'est pas ils sont neutres. Sun ma Faranshi magana, sun nuna cewa ba sa so a bugi Niger. Sun ma Faranshi magana, su American sun mata magana. Inda America bata ma ba France magana ko, da France ta duk wani hanyar ta gani a lokacin da tana iya ce ta yi wannan. Mais comme ta ga America bata ba da wannan kinta ba, bata ba da amannarta ba, to shi yasa to su kuma American su gani suke dubara ce suka yi, suka huta suka bar Niamey. Ai da base 101 suke na Niamey, sai suka koma base gashi da suna 201 ta Agadez. Wannan ta aéroport ce ake ce ma base 101, da a nan suke su. To sai suka tashi lokacin da France muke turka-turka nan da mu da France ake takun saƙa da Faranshi, sai suka koma Agadez gaba ɗayansu sojojin na Amurka. To shine mu muna tsammani muna ƙarƙashin umbrellan su, kawai su kuma a'a, kawai ana wannan coup d'État kawai shikenan sai suka tattare nasu nasu suka ce to bari mu bar ku in ma da Faranshin in ma me za a yi mu dai ban da hannun mu kenan. To abin da ya ma gwamnatin mu ciwo kenan, wanda har Premier Minister Lamine Zeine yayi wannan magana. Ya nuna cewa muna ƙarƙashin umbrella ku, muna gani kamar muna ƙarƙashin umbrella ku, in kuna nan za ku iya yin wani abu, amma sai kuka tafi ku bar mu kenan, in ma wani abu ne zai same mu. Dan haka kenan lokacin da muka kori France daga ba su ma muka ce kuma ku tahi. Tunda ai a lokacin da aka tashi ana cewa za a kori France, za a kori France, Diaz ka tashi a gama har da Amurka, na ce a'a, ba a on peut pas chasser de lièvre à la fois. Mu kare dai yanzu da France kin, mu kori France kin, après in yaso America lokacin ta in yazo lokacin nan su ma ce su tahi. To kuma da Faransa ta yi daga baya lokacin ta yi tasu da ai mun tashi mun yi magana, ai mun zafafa mun ce maza maza a kore su, saboda ni na san hatsarin su, ba wanda zai ga mana hatsarin mutanen mu, babu. Wannan su na sanin kowa da su. Don ka na san su sojojin namu, na san irin abubuwan su yanda suke, kuma duk inda suka zo irin cutar da suke ma mutane. To donc voilà. To kenan yanzu sun so su zama Niger tun lokacin da aka yi coup d'État su Amurka nan. To à part ça, le Niger, c'est un pays qui est géostratégiquement très important pour les États-Unis. Et géostratégiquement, Amurka ta san Niger ƙasa ce wadda take elle a une position géostratégique très importante. Et kuma akwai géoéconomie duka a Niger. Akwai géopolitique duka, Niger ta gama uku. Kenan c'est un pays géostratégiquement, géoéconomiquement et géopolitiquement très important en Afrique. Amérique sun san da wannan. Kuma on a une matière stratégique, shine uranium.
Suna so yanzu su kori France duka daga su ƙwace duka les colonies français là, su yi remplacer kinsu, tunda yanzu su menene challenger kinsu? Shine China da ita da Rasha. To amma tunda akwai China da Rasha yanzu, da China da Amurka, kamar yanzu avec Trump, Putin suna iya gyarawa. Kenan America tana iya gani tunda yanzu babu wani wannan, suna iya su nemi wani abu su ma a Niger. Babu wani, surtout uranium kin nan. Ba sa so su ga uranium kin nan na Niger ya huta ya ta hannun waɗanda suke gani maƙiyansu ne, kamar Iran da wani wannan. Suna surveillance. Ko kwanan nan da 'yan agence, gashi da suna na wannan, gashi da suna EIAA kin da suka tafi can, IAEA, wannan su ne don ka na énergie atomique da suka tafi suka yi inspection a nan Agadez da wannan kwa. To da suka tafi can kin duk sai fursan na sure ke wannan le 1050 ton kin nan ba a yi buje kin shi ba, wanda na faran shi ne, wanda lokacin da aka kori Orano, wannan iya nan har yanzu France ai nata ne ai, amma ba a hudda shi ba ai iya nan le 1050 ton ne ko 1500 wannan ga 400 ne ko ni dai. Voilà, sun san da shi ai, kuma American sun san da shi. Kuma su waɗannan 'yan agents kin na gashi da suna IAEA na suwaye a ƙarƙashin umbrella kin Amurka suke. Eh, IAEA duka a ƙarƙashin umbrella kin Amurka suke. To don kenan kun ga akwai wannan kenan géostratégie. On a une matière stratégique qui est l'uranium. À part ça, le Niger a une position gashi da suna géostratégiquement très important. In ka ɗauka duka Niger tana iya, daga Niger kana iya samun accès a gashi da suna a Afrique du Nord, shine de l'autre côté de l'Algérie ou bien de la Libye. Donc duka Niger tana tsakan su. Kenan daga Libye, daga nan Niger kana iya ka hango abin da yake Libye, abin da yake Bab el Mandeb, shine wannan wanda abin ne wannan kinan port kinan na wajen Yemen, Mer Rouge da sauransu. De l'autre côté Algérie, vous voyez? Donc kenan duka iya ba su duka radar kinsu, duka iya capter komi na Amurka. Ai sun san garin, shi yasa suka zo suka zamana nan. Da aka kore su, to yanzu hanya ce suke so ta laluma su dawo, ta amintaka, ta aminci da abutaka da sauransu. Kenan shi yasa aka gaya ma Trump. Trump ai da haukan shi in ya zo continuité ne ita ake cewa. Yanzu wa'ancan wanda suka wannan administration kin Biden, kafin su yi passation de service za su ga mai wannan kasal, wannan kasal, wannan kasal, ga irin abubuwan da muke da su, kaza kaza kaza, wannan il faut maintenir, amma wannan kuma kuna so, c'est votre choix, ku yi kaza. Mai wannan, voilà, on a un intérêt, kar ku je ku taba wannan kasal, muna da intérêt. To wannan shine kenan akwai wannan position géostratégique in Niger, kuma en même temps da wannan gashi da suna uranium kin wannan namu. Kenan shi yasa su Amurka ba su ce ba Niger su sa ta cikin wani wannan list kin nan, yellow list kin nan, inda suka sa Burkina, inda suka sa Mali. Shi yasa suka hudda Niger, ba su sa ba Niger. Donc voilà, wannan ni shine abin da nake gani, abin da yasa ba su sa ba Niger. Amma ba haka ba, yanda a Mali yan ta'addan nan suke dan kai hare-hare, a Niger mu mata suna kai hare-haren. Inda suke a Burkina, a Niger kin ma suna danyi. To me yasa aka sa Burkina aka kisa Niger? Wannan kawai saboda suna so ne su yi alaka future da su da Niger, musamman saboda wannan uranium kin na Niger, su American. Donc voilà, tunda yanzu a daman uranium wake ba American uranium? Daman suna samun uranium kinsu ne daga France. To yanzu an kori France. Sun sani France ita ce deuxième fournisseur na uranium na États-Unis in ka hudda Rasha. Rasha ita ce premier fournisseur na uranium. Ku diba da Amurka wannan waɗanda suke da su da Rasha. Rasha take ba su uranium, da Rasha da France da Canada da Australia da Kazakhstan, su ne suke ba Amurka uranium. To yanzu les États-Unis, ils ont besoin de l'uranium. Yanzu na Rasha 'yan moment suka sa mushi, aka sa interdiction daga nan ga Congress na Amurka, suka sa kal a ƙara sayan exporter kin uranium kin Rasha. Ka a ƙara kuma yanzu tunda sun shiga problem da shi da guerre économique da shi da Canada, kenan yanzu uranium su ma Canada suka ce bisu ba Amurka uranium kinsu. Suka ce yanzu tunda dai wannan suke ko trade war, Trump ya declare kin guerre économique da shi da su, suka ce les matières premières da gare su, les terres rares da gare su. Canada ta yi America terres rares. To France kuma yanzu wannan Trump iya neman terres rares, an gaya mishi Niger akwai terres rares, ya sani. Mu ai kamar yadda France ta mu ne, suna nuna mu kamar babu ba mu da wani muhimmanci, amma za su nuna mu kamar kai abun mu ma banza ne, kamar irin da aka ce ma tsohon shugaban ƙasar mu ya ce wannan uranium kin nan ma da kamar ma laka ne da wani mi France mi ma za ta yi da tausayin take saya. To haka suke, parce que sun rena baƙaƙe ne nasaru. Donc sun san Niger tana da terres rares. Trump tuni an gaya mishi Niger tana da terres rares, ya sani.
Kenan shi yasa Trump bai sa ba Niger cikin wannan list kin, ina gaya muku. Kuma zuwa gaba za ku gani ƙarshen ta za su nemi alaka da Niger. Kuma ban ce ba a'a, in ta zo bisa kan alaka, tun da dai yanzu wancan abin da ya sa muka kore ku, kun zo ta ga hanya wadda take c'est une voie illégale kuka zo, c'est pas une voie légale. Ai na gaya muku anan, ko Congrès bai vote kin tahiyar su da suka yi ba, kawai note ce ina gani kawai Obama ya tura ma Muhammadu Isufu, shikenan kawai aka kwaso su aka fara kawo su. Amma ko Congrès nan ga États-Unis ba a zo ba aka yi vote, ina nan ban taɓa ba gani, kawai sai da na ji an ce akwai soja a Niger. Ai abin da ya ƙara bata mini rai kenan. Na ce to ina zama na kullum ina kallon abin da ake a Congrès, kawai in ji a ce mana an kai sojoji a Niger na Amurka. Ya aka yi suka tafi na Amurka? Ni ban da labari, ina nan. To donc voilà, to kenan wannan shine abin da yasa ba a sa ba Niger cikin wannan yellow list kin. Le Niger, don ka akwai intérêt kin Amurka a Niger. Intérêt kin Amurka na Niger shine uranium. Bayan uranium kin nan, le Niger a une position géostratégiquement très importante. Donc raison pour laquelle kenan Amurka suka sa Niger cikin waɗanda kamar za su iya alaka da su zuwa gaba, kenan ka a sa cikin wannan listin. To wannan listin wanda aka sa, akwai waɗanda kamar zawwa ƙasar nan ne, kamar ko za ka zo nan ga, donc voilà, akwai irin wannan ƙasa za a sa musu ido ne ko wani wannan. Yanzu kamar waɗanda suke bisa kan list jaune kin nan, 60 jours za ka yi notifié kafin irin wannan ma ka zo, kamar irin wannan ko visa kin Amurka da sauransu, ko ka samu visa sai 60 jours ka yi notifié da sauransu, ko da za ka zo ƙasar. Kenan za a maka vetting ne, za a yi scrutiny ne. Mais amma yanzu kamar dan Niger ne zai zo na Amurka, kenan bai da wani matsala, ba wani sai an mishi scrutiny ba da wani, kawai zaka shiga ka huta. Tunda ba ma haka ba, akwai yan ƙasashe da yara ne ta gani sun samu matsala in suka zo nan ga aéroport, sun zo sai a yi ta cekekin su waɗanda suka fito daga waɗannan ƙasashen, kun gani. To amma yan Niger diya sun zo ta ga aéroport, ban ga wani dan Niger da ya ce mini a aéroport officier na immigration sun bashi wahala ko sun tsaida shi ko sun mishi wani dogon bincike. In dai ka zo da visa ka zo, barantana wanda yake da green card kin shi zo, wato wanda daman dan kasa ne, kuma wannan zancen a bar shi. Kamar dai wanda aka ba visa zai zo. To ko visa aka baka, ai yanzu waɗanda suke kasan wannan, wanda suke saman yellow list kin nan, kamar 60 toujours, ko da an baka visa sai ka yi 60 toujours, za a yi notify da komai, a gani da 60 toujours, a diddiba a diddiba, a maka bincike da sauransu, in tout est OK da sauransu, irin wannan ana admettre kinka kwa, sai a yi admettre kinka. Me wannan shine. Me Niger, Amurka tana da intérêt kinta a Niger. Elle n'a pas droit ta ce ta sa ni, elle n'a pas droit à l'erreur a yanzu. To mu kuma mu ma mu san irin diplomatie kin da zamu zancen diplomatie kin da ake a yanzu, mu san irin diplomatie kin da, parce que America in baka san su ba, to babu yanda za a yi su kuma za su cuta maka. In baka san su ba, to kai taka tsantsan da su. Amma mu mun san su. Amma babu wani hatsari a yanzu dan mu yi alaka da Amurkawa, babu hatsari a yanzu tunda muna tare da Rasha. Kuma yanzu Trump da shi da Putin iya son harkar Putin kenan, kuma Putin aliyakin mu ne kenan. Donc voilà, Américain in sun ce suna son wani abu kamar ko ni abu kan wani abu na wani permis na wani mi, vraiment moi je suis pas contre et on va diversifier nos partenaires, mais a bisa kan harkar mu na souveraineté kin mu, kowa zai bi ka'idar abin da muke so ne. Ba Amurka ba, ko suwa suka zo za su bi ka'idar abin da muke so. Amma ça veut pas dire que America dan jiya mun kore su, a yau suka zo ba ma iya ba su wani permis ba ko su yi exploiter kin wani abu ko wani. Bon, wannan kuma tout dépendra du CNSP, tunda ni ka in ci musu ma albasa da baki ko in ci a kaza kaza. To donc je ne sais pas, mais amma ni gani nake babu wani kamar wani abin risk a yanzu dan su ce su je su nemi wani permis ko na wani exploitation ko a ba su wani permis na wani wannan kwa. Je ne vois aucun risque. Bon, je ne sais pas hein. Taw mais amma dai suna da intérêt su. American kuma wataran in suna da intérêt su suka sa mishi ido, to duka hanyar da za su bi za su ce to bari su gani sai sun same shi. To amma a yanzu dai mu dai da laluma suke tafiya da mu saboda suna da intérêt su a can. Suna da intérêt su a can. Shi yasa ba su sa ba Niger cikin waɗannan list kin, ko red list ko orange list ko yellow list. To Allah ya taimaka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, yan uwana na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya, kuma da fatan kun sha ruwa lahiya. Allah ya karɓi duka ibadu da muka yi a cikin wannan wata mai alfarma. Kwana biyu shiru, ban samu dama na huto ba sakamakon karamci na lokaci. To insha Allahu a yau za mu yi magana a game da 10 na ƙarshe na Ramadan. Wannan 10 na ƙarshe na Ramadan lalle suna da matuƙar falala ga musulmi ya yi ibada a cikin waɗannan darare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da addu'a ga Aisha radiyallahu anha a dangance da waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe wanda su ne a cikinsu, kuma manzon Allah ce ku dibi Lailatul Qadr a cikin waɗannan wata 10 na ƙarshe. To shi yasa yawancin mutane ma suke ribatar a cikin azumin su tahi umara, wanda Allah ya hore ma. Wanda Allah ya hore ma sai su tahi a umara. Dan kwana 10 da ya rage sai su je bakin ɗakin Ka'aba, su tayi ɗakin Ka'aba su yi ta bauta ma Allah. Kuma su yi ittikafin su a nan ɗakin Ka'aba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake hudi. Ha? Lidda'ifina wal aqifina wa ruk'is sujud. To waɗannan su ne waɗanda suke zuwa su dawafi, shine lidda'ifina wal aqifina, su ne masu ittikaf kenan, wa ruk'is sujud, kuma waɗanda suke yin sallah. To mutane suna zuwa kamar yanzu da yawa suna tafiya aikin a wannan, suna tafiya umara saboda su ribaci wannan darare guda 10 su tsaya su yi su a nan cikin Ka'aba, saboda iya da matuƙar lada ibada a cikin ɗakin Ka'aba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a cikin Ka'aba, ya ce tana da lada, tana da ɗimbin lada. To akwai falala gare ta da yawa kenan. Dan haka wanda Allah ya hore ma iya je yayi ibadun shi a can, yayi ittikafin shi a can. To kwana wannan 10 na ƙarshe ana yin ittikafi. Kamar yadda nace, menene ittikaf? Ittikaf shine kamar retreat spiritual, kamar mutum ka ƙaurace ma komai na duniya, komai ka maida shi da kote. In ka maida komai da kote, abin da yanzu kawai zaka lizinta shine ibada. Kana iya, in namiji ne dama ittikafi a masallaci zaka je kai, ba a gida ba. In mace ce kina iya ittikafin ki a cikin ɗakin ki ma, a gida ma sai ki ittikafi, ba dole sai kin tafi masallaci ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar mace a ɗaki, ya ce ta hilada fiye da masallaci. Sallar mace a ɗaki a gidanta ta hilada da ta masallaci. Amma manzon Allah ce in matan ku sun nemi su ta yi masallaci su yi ibada, kada ku hana su. Hal a lokacin bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan rasul Umar ma, to akwai Bilal wanda yake shi dan Abdullahi dan Umar ne. Shi Bilal kin wannan, sai a lokacin nan mata suna tahiya irin wannan sallah da ake cewa ta tarawih, tunda tarawih kin na gaya muku lokacin da aka fara ta, zamanin manzon Allah an tseda ta, tunda manzon Allah ya ce iya gudu ka a wajabta ta. Zamanin Sayyidina Abubakar ba a yi ba sallar tarawih kwata kwata. Shekarun da Sayyidina Abubakar ya biyu yayi a saman khalifanci, hal Abubakar ya koma ga Allah, Abubakar bai taɓa ba zawa ya jagoranci sallah ta tarawih. Wannan ita ce magana mafi inganci. Tana wani bai taɓa jin wannan maganar da Abubakar bai taɓa yin tarawih, Umar bai taɓa yin tarawih. Umar dai a ƙarƙashin kalifancin shi wajen ƙarshen rayuwar shi, wajen shekaru na 7 na rayuwar shi, tunda Umar ya shekara 10 ne, shi kuma Sayyidina Abubakar shekara shi birak Allah ya karɓi rayuwar shi. Umar ya yi 10, Usman ya yi 10 kafin 'yan tawaye su zo su mishi kisa. Don wannan shine. To Umar ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi ne ya isko wannan inda na muku bayani ko da ya samu sahabbai suna wannan sallar, sai ce a ni'matul, gashi da suna ni'mal bid'atu hazihi, don kai ce musu wannan madalla da wannan kyakkyawar bid'a. To don wannan shine kenan ittikafi. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, retreat spiritual kenan. Duk wanda Allah ya ba dama yanzu wannan lady da la ya je ittikafi zai samu lada. Wanda kuma yake da hali, wa'ansu tunin wanda suke taya ai umara tunin sun tahi. To dan haka kuma yanzu wannan kwanaki guda 10, addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba Aisha ita ce Aisha ta ce, ya Rasulullahi, in na dace da daren Lailatul Qadari, wata addu'a za ka yi recommende ka bani in riƙa yi dan in dace da daren Lailatul Qadar, ko kuma in na ga Lailatul Qadar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah lalle kai mai afuwa ne, ka muna afuwa. Allah lalle kai mai afuwa ne kuma kana son yin afuwa ga bayinka, to Allah ka muna afuwa, saboda duka mu bayan Allah ne a nan kakafkin mu mun saba ma Allah, babu wanda zai ce bai saba ma ba Allah. Kullu bani adam khattan wa khairul khata'un tawwabin. Dan haka duk dan adam mai sabo ne, kuma mafi alkhairin mai sabo shine mai tuba ya koma ga Allah. Ko akwai wanda bai sabo? Akwai wanda bai sabo? Akwai waliyai wanda ba su sabo? Babu wani wanda bai sabo. Mala'iku su kaɗai ne ba su sabo. La ya'suna Allah wa la ya'muruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku su kaɗai ne ba sa sabo. La ya'suna Allah, ba sa saba abin da Ubangiji ya umarce su. To wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata abin da Ubangiji ya ce su aikata. Mala'iku su kaɗai ne ba sa sabo su ma, saboda haka hal Allah ya halicce su, halittar da Allah musu da ba za su saba mishi ba ne. Amma kai dan adam dama an yi ka mai rauni, kenan tunda aka yi ka mai rauni dole daman shaidan zai iya yaudarar ka ka saba ma Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa khuliqal insana da'ifa, mun halicci dan adam mai rauni. To Allah ka sa mu dace, dukan mu muna da rauni, dukan muna da zunubai, dukan mu muna da laihi. To kenan mu tashi mu roki gafara a cikin waɗannan kwanaki guda 10 da suka rage na Ramadan. Kuma wannan daren Lailatul Qadr manzon Allah ce ku neme shi a cikin les jours impairs, shine ce ku neme shi cikin 21, 23, 25, 27, 29, shikenan haka za ku nema. Ko da yake tunda kowace shekara an saba cece ku ce, wayansu su yi sallah yau, wayansu su yi gobe, wayansu su yi 30, wayansu su yi 29. To ko banan ma za a yi shi, tunda wannan al'umma ce wadda daman sabanin Allah ce ba za ku gushe ba kuna saɓani. To Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu, Allah ka karɓi azumin wannan da muke, Allah ka gafarta mu zunubanmu, Allah ka sa mun rabauta a cikin wannan azumi, Allah ka sa mu cikin bayan za'inta daga wuta a sa aljanna. To zan dakata daga nan abin da ya shafi wannan falala ta 10 na ƙarshe. In Allah ya sa na samu dama gobe ko jibi ko lokacin da nake gida bin na aiki, an ɗan ƙara faɗaɗa a game da falala ta Lailatul Qadari da abubuwan duka da ya dace mutum ya yi duka, kuma Lailatul Qadarin ma duka menene. Zan yi magana a game da Lailatul Qadari, kuma zan ɗauko ita Suratul Qadar kin in yaso mu yi bayani a game da Suratul Qadar kin, mu yi tafsirin ta, mu ta kumsa, kuma mu yi Lailatul Qadarin insha Allah. Allah sa mu dace, Allah ka taimake mu. To don haka zan dakata daga nan abin da ya shafi wannan dan maudu'i na nasiha, kuma a game da ibada da ya kamata mu lizinta a cikin waɗannan kwanaki guda 10 da falalar su waɗannan kwanaki guda 10 duka in na samu dama na huto mu yi bayani a game da su insha Allahu. Don kenan wannan shine abin da na huto mu tantamna da shi, kuma zan yi fashin baki a game da harka da ta siyasa ta duniya, abin da ke faruwa yanzu kuma hallo da nan Niger insha Allahu. To assalamu alaikum. Kenan zan dakata a game da shi abin da ya shafi wannan shi na wannan guziri na Ramadan a yau.